الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصيرهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawa da mu a wannan masallaci jami'i, babban zawiya kenan ta mu, zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, wurin da muke zauna muna gudanar tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan wata mai girma, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon nisanta. Za mu tashi wurin da muka kwana a jiya, masaluhum. Allah subhanahu wata'ala yana ba da misali akan sifofi wato na munafukai. To shine nan ya ce masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara wa damma ala amma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Masaluhum, misalin su munafikai, wato ai sifatuhum shine masaluhum, siffar munafikai fi nifaqihim, a cikin munafurcinsu, ka masalin da zai da nara. Wato shi munafiki ana sallah da shi, ana azumi da shi, ana dukkan ibadu da shi ya, amma idan aka saukar da aya, aka faɗi abin da ya dace da ra'ayi ne, abin da yake so, to sai a yi ta tafiya tare da shi, a yi ta tafiya tare da shi ya. Amma idan aka faɗi abin da rayuwa ta yi ba ta su, kuma gashi Allah ya wajauta wannan abu, shi ke da sai shi tsaye, sai tafiya ta tsaya, ya ce wa zai yarda da wannan, wa zai yarda da wannan? To wannan sifar munafurci kenan. Mu musulmi an umarce mu mu yarda da dukkan maganar Allah gaba ɗaya, kar mu riƙi ba'alin wata magana mu zubar da sarwa. To shi munafiki ya yarda da ba'alin wasu abu, bai yarda da wasu ba. To sifarsu a cikin munafurcinsu ka masalin da zistauƙa da nara, kamar misalin waɗannan na da sun ka hura wuta. Kaga allazi mufradi ne, amma jam'i ake nufi ba. Kamasalin lazi, kamasalin lazi ne, saboda yadda karatun zai ba su a can gaba zai nuna maka wannan mufradi, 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 ɗaya ɗaya ɗaya, ana nufin jami'i. Kamasalin lazi, kamar misalin waɗannan da istauqada naran, istauqadu naran ne, kamar misalin mutane ne da suka hura wuta fi zulmatin, a cikin duhu. Falamma adaa'at, lokacin da wuta ta haskakar, ai anaran, ta haskakar, ma haulahu, ai ma haulahu, ma haulahu mufradin nan, ma haulahu, wuta ta haskaka abin da ke dabra da suwa. Ba a basara, ma'anar shi fa afsaru, sai sun ka zama suna gani, Duk abin mai cuta musu suna gani. Wasta dafa'a wastadfa'u, wasta dafa'a ma'anar shi wastadfa'u, suka tunkuɗe sai wa amina mimma ya khafahu wa aminu mimma ya khafunahu, suka amince daga abin da suke jin tsoro. To zahaba Allahu bi nurihim, him ai him ba mufradi ba ne, jam'i ne. Sai Allah ya tafi bi nurihim da hasken su. Kaga a nan tunda ya ce zahaba Allah bi nurihim, kaga ya nuna jam'i, ai a dafa'ahu, sai Allah ya kashe wannan haske nasu. To nan wa jumi'a dhamiru, ay malamiri jam'i bi nurihim, ashe saboda mura'atun, saboda a kiyaye li ma'ana allazi, ma'ana allazi wancan da ya ce masaluhum kamasalul lazi, ashe a gane ma'ana allazi ɗin nan allazi ne. Istauqada ma'ana shi istauqadu, ma haulahu ashe ma haulahu ne, jam'i ne, saboda zahaba na bi nuri him, him kin nan jam'i ne, ashe can ba mufradi ba ne. Sai Allah ya tafi da hasken su. Kaga wata raka hum, sai Allah ya bar su fi zulumati, a cikin dufai, la yusiruna, bai ce la yusiru ba, la yusiruna, ba su ganin ma haulahum, abin da ke dabra da suwa. Mutahayyirina, suna masu ɗemuwa anin ɗariƙi gabarin hayya ta gaskiya, kha'ifina, suna masu tsoro. To fa kazalika haula'i, haka nan ne waɗannan mutane da ake magana haka suke su munafikai. Amanu bi izhari kalimatul imani, sun yi imani saboda sun bayyana kalima ta imani, ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sun faɗa, sun bayyana, ashe dai a zuciya ba haka ba. Wato wa iza matu, yayin da suka mutu, to ja'ahumul khawf wal azabu, sai tsoro ya zo musu da azaba. Wato su dai ɗabi'arsu su munafukai, ashe suna nuna musulunci ne a harshe, amma zuciya ba haka ba. Haisu aslamu bi alsinatihim wa lam tu'min qulubuhum, ta inda suka musulunta amma ta harshe suna faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu su a harshe, amma zuciyarsu ba ta yi imani da Allah ba. Ai faƙar amanu, a faƙar aminu, faƙar aminu, haƙiƙa sun amince min alƙatli, daga kishinsu ba za a yaƙe su ba tunda suna faɗin kalimar shahada. Wasabi, sannan sun amince kuma daga aribace su tunda suna faɗin kalimar shahada kuma suna sallah. Wantafa'u, sun yi amfani bi ahadil ganaim, da riƙon ganima, in ma an te wuri yaƙi tare da su, har da su ake raba ganima a basu, an ba mu munafikai ne. Uwan zakati, haka nan in za a ɗebe zakka a raba, har da su ake bayarwa zakka, tunda suna sallah suna faɗin la ilaha illallah. Amma fa iza matu, yayin da suka mutu, to faqad zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah subhanahu wata'ala ya tafi da hasken su. Walam ya'manu minan nari, basu amince daga wuta ba, walam yantafi'u bil janna, ba za su yi amfani da aljanna ba. Wata rakahu fi zulmatin sala, sai Allah ya bar su a cikin dufai uku: zulmatul kufri wa zulmatul nifaqi wa zulmatul qabri. Sai su zamo cikin duhu uku, ga duhun kafurci, ga duhun munafurci, ga duhun kabari. To kaga ashe shi ne munafurci, wato har shi kafiri tantagarya ya fi sauƙin haɗuwa da azaba akan munafiki, saboda innal munafiqina fi darakil asfal minan nar. Su munafikai su ne mafi zamuwa ƙasan ƙasa duka ta wuta. Kaga ma kafiri har yayi munafiki sassaucin azaba, Allah kiyaye mu.
Sumun.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Sumun bukum umyun fahum la yarji'un. A hum bi taqdir hum sumun ay hum sumun. Su waɗannan mutane da ake magana kurame ne anil haqqi gabarin gaskiya, fala yasma'unahu, ba sa sauraron gaskiya, amma sama'an abulin saurare na karbawa. Ana faɗin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a yi, suna saurarawa amma ba sa karbawa. Ga kunne suna ji, amma kunne na ciki na ɓoye Allah ya daƙile su, ya liƙe, ba sa jin gaskiya. Sannan bukmun ay hum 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 bukmun. Sannan su dai bebaye na bebannu ne, ay khurusun bebaye na anil khairi gabarin imani, anil khairi khairi gabarin imani. Wato sun san bebayu gabarin faɗin la ilaha illallah, fala yaqulunahu, ba su faɗin kalimar shahada, saboda ko harshe ya faɗa zuciya ba haka ba ne. Kaga ashe Allah subhanahu wataala ya bebantar da wato harshen su na ɓoye, sai aka saki harshe na zahiri. Sannan umyun hum umyun hum umyun, sannan dai su makafi ne an ɗariƙin huda gabarin hayya ta shirya, fala ya raunahu, ba su ganin hayya ta shirya, ba sa ganinta. Wato Allah subhanahu wata'ala ya liƙe musu idanuwa na baɗini, sai aka bar musu idanuwa na zahiri. Ya liƙe musu kunnai wato na baɗini, ya bar musu kunnai na zahiri. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya riƙe musu harshe na baɗini, ya saka musu harshe na zahiri. Da haka fahim su dai la yarji'una, ba su dawowa anin dalalati ga barin bata. Allah ya kiyaye mu. Au ka sayyibin.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Au ka sayyibin min as-sama fi zulumatu wa ra'du wa baraq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. An ba da sifa ta munafikai, aka ba da misali da suwa kamar misalin da ya duro ba ne a cikin duhu, yana tuƙi, yana tafiya, yana tafiya, yana dalla wannan wuta, iya ga rame ya kauce, iya ga duke ya kauce, iya ga abin da zai cuta mai cikin tafiya ya kauce tare da wannan haske. Amma in wuta ta ɗauke, waya ta yanke, wuta ta ɗauke, to sai ya yi tsaye saboda kar ya fada. To haka munafiki yake, ana tafiya da shi cikin aikin Allah, cikin aikin Allah, sai ka ga wuta ta ɗauke mai, wuta ta ɗauke. Wannan misali ne Allah mai ke badawa, misalin munafiki, sai wuta ta ɗauke. Wannan misali na ɗaya. Ko a'a, misali na biyu, au kasayyibin au masaluhum, au kasayyibin au masaluhum kasayyibin. Ko misalin munafikai kamar misalin kasayyibin, kamar ma'abuta zuban girgiji, ai ka ashabi matsarin, kamar ma'abuta zuban ruwan girgiji. Amma da ya ce au kasayyibin, au kasayyibin, wa asluhu, asalinsa au kasayubin, au kasayubin ne, min saba ya zuba, ya subu yana zuba, ai yanzu yana saukowa, kamar dai ma'abuta girgije ne, girgije da ruwa yana saukowa minas sama'i, daga girgiji, minas sama'i ayin sahabi, wato shi ruwan yana saukowa minas sama'i, daga girgije. To fihi, cikin girgijen nan, zulumatun, Akwai dufai mutakasifatun mai sassarƙewa, duhu mai tsanani kenan. Ga hadari yana zubowar ruwa da ƙarfi cikin dare, kaga ga duhun dare, sannan kuma ga duhu na ruwa suna zuwa da ƙarfi, sannan kuma ga iska, ga iska. To suna cikin dufai mutakasifatu mai sassarƙewa, sannan wa ra'adu, sannan ga cida. Ai shi ra'adu huwa malakun, shi wani mala'ika ne, malakun mala'ika ne, almuwakkalu bihi, abin wakilawa da girgiji. Shi mala'ika ne ra'adu wanda Allah ya wakila shi ga sha'anin ruwa. Idan Allah subhanahu wataala yana sa ayi ruwa wuri kaza, sai ya ba da umarni ga mala'ika mutanen wuri kaza a zuba musu ruwa. Sai wannan mala'ika yana wato yin tsawa, kui waje kaza, kui waje kaza, kui waje kaza, shine wannan cida. Wakila wasu suka ce ra'adun ɗin nan, tsawon ɗin nan, ai sautuhu sauti ne na mala'ika da yake ma ruwa tsawa, kui waje kaza. Wa barqun, sannan ga walƙiya. Shi ko walƙiyar nan mai ƙyallawa yana hadari, ai da ma'ana saunihi, haske ne na bulala ta wannan mala'ika Allah zai yi rujuhu bihi, da yake wa ruwa tsawa, kui waje kaza ba da wuri kaza ba, kui waje kaza ba da wuri kaza ba. Hasken bulala shi ne wannan walƙiya mai ƙyallawa. To sannan kuma yaj'aluna asabi'ahu, su ai ashabi sayyib, ma'abuta zubar ruwan girgijen na waɗanda ake musu ruwan, suna sayyawar asabi'ahum ai anamilahum, suna sayya ‘yan farutansu, ‘yan yatsunsu, fi azanihim, cikin kunnai, wai mina sawaƙi, min ajali sawaƙi, dalilin wannan tsawa, ai shiddatu sautin ra'adi, saboda tsananin sauti na cida, li'alla yasma'uha, saboda kasu ji wannan tsawa ta wannan cida, hazara la mauti, saboda jin tsoron mutuwa. Wato wannan ana sifanta munafiqai ba in ana karanta Qur'ani, aka zo daidai wurin da suke so sai su buɗe kunne, su buɗe kunne. Idan aka kai zuwa ga abin da ba sa so su jiya, sai su tattaushe kunne, su kada yan farauta, wai sai su riƙe su daƙile jin su kar su jiya, sai an wuce. Iya an wuce kuma wurin sai a tai tare da su, a tai tare da su. In sun ga za a kai ga wani wuri mai wadin sifofinsu, sai su liƙe kunne, ba sa so su jiya. To wannan sifar munafiki kenan, sifar munafiki kenan. Ai hazar al-mauti min sama'iha, saboda sauraranta. To kazalika haula'i, haka nan ne waɗannan mutane suke munafikai. Idza nazala al-qur'anu, lokacin da qur'ani yake sabkowa, wa fihi, cikin qur'ani, zikrul kufri, akwai ambatan kafirci. Shi ko kafirci al-mushabbahu, abin kamantawa bi zulumati, da dufai. Wal wa'idi, a cikin qur'ani akwai narko, ban tsoro, a wato al-mushabbahu, abin kamantawa shi ko birra'ad, da cida. Wal hujaju, wal hujaju, sannan akwai hujjoji albayyinatu, mabayyana, su kuma almushabbahatu bil barqi, abin kamantawa da balqiya. Yasudduna azanihim, suna taushewa kunnansu, suna lillikewa kunnansu sili, wai da Allah ya sma'uhu, saboda kasu ji wannan abu da ake ba da. Fa yamilu ila al-imani, balle ba wai su karkata zuwa ga imani. Ashe wa tarku dinuhum, barin addini, wato wa huwa indahum, wato shi ne barin addini a wurinsu, shi ko mautun shi ne abin kamanta da mutuwa. Kai wallahu Allah muhidun, sani na Allah ya kewaye, ya yi ihada bil kafirina, da kafirai, ilman wa ƙudratan. Sani na Allah ya yi ihada, ya kewaye kafirai. Ikon Allah Ya kewaye kafirai, da haka fala ya futu da hu, ba su kunce ba Allah. Ya kadul barqu.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fi wa idha azlama alaihim qamu walau sha'a Allah la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allah ala kulli shay'in qadir. Albarqu shine walqiya wanda ake ambaton nan, ya kadu ay ya qarubu, yayi kusa shi walqiya, ya khafu absarahum, ya sauce musu ganin su, ay yahuha bi sur'atin, ya riƙe musu ganin su da gaugawa. Kullama aba lahum, duk lokacin da al'amari ya haskakar gare su, wai duk lokacin da ƙur'ani ya haskakar gare su abin da suke so, to mashau sai su ta tafiya fihi, ai fi lau'ihi, cikin haske na ƙur'ani, ai ta tafiya da su. Amma wai za a zalama alaihim, idan abu ya yi duhu a kansu, wato abin da ba su so, ƙamu sai su yi tsaye, ai waƙafu sai su yi tsaye. To wannan wa misali irin na durwa da ake bugawa, ai tamsilun, misali ne, misaltarwa ne, li'izaji, saboda raurawar suwa mafin ƙur'ani, abin da ke cikin ƙur'ani yana raurawar suwa, yana girgizawa, minal hujaji, minal hujaji qulubuhum, na daga hujjoji, hujaji, hujaji ba hujubi ba, minal hujaji, na daga hujjoji na zukutansu, sannan wata sadiqihim, da gaskatawarsu, lima sami'u fihi, ga abin da suka saurara cikin Qur'ani, amma mimma yuhibbuna, abin da suke so sai su saurara a tafi tare da suwa. Wa wuqufuhum, da yin tsaye gare su, tsayuwa tasu, amma ya karahu, daga abin da suke ki sai su yi tsaye su ki tafiya. To ai walau sha Allahu, inda Allah ya so ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, wallahi da Allah ya tahiyar da majiyansu, bi sam'ihim ai bi ma'ana asma'ihim, inda Allah ya so ya ga dama da ya tafiyar da majiyansu, wa absarihim, da magannansu, az-zahirati, wanda suke mabayyaniya. Su waɗannan munafikai da ake magana, Allah ya tafiyar da ganinsu na ɓoye, ya tafiyar da jinsu kunnansu na ɓoye, ya tafiyar da harshensu na ɓoye, sai aka bar na zahiri. Ga ido bayyane suna kiftawa da komi, amma ba su ganin gaskiya. Ga kunne magana tana shiga cikinsu, amma ba su karɓar gaskiya. Ga harshe yana kaɗawa, amma baya faɗin gaskiya. To waɗannan mutane, inda Allah ya ga dama, kamar yadda Allah ya kame jinsu da ganinsu na ɓoye, to inda ya ga dama da ya riƙe musu majiyansu na zahiri, da ya riƙe musu ganinsu na zahiri, kama zahaba bil baɗinati, kamar yadda ya tayi da ganinsu da jinsu na ɓoye. Inna Allah, sani Allah, qadirun, Allah mai iko ne, ala kulli shay'in, akan komi, komi da komi, sha'ahu, wanda Allah ya so. Wato wannan kullu ita ce malamai suke cewa kullu kulliya, wanda ta yi umumi ta game komi da komi. Allah mai iko ne akan komi da komi. Da mutum zai ce ai alima rabbi bil kulliyati, Allah ya san komi da komi, sai ya ce min duni juz'iyatihi, banda wannan ɗan yanki kaddarawa, sai ya ɗauki ɗan ƙwara guda na ƙasa, sai ya kasa shi kishi 100 ma misali, ɗan ƙwara ɗaya na ƙasa ya kasa kishi 100, sai ya ware kaso ɗaya, sai ya ce Allah ya san komi da komi, sai ya ɗauki wancan ɗan abu guda ɗaya, sai ya ce banda wanga. To ya yi rinda ya zama kafiri. Kun gane abin da ya faɗa? Ya ce ya fi Allah ilimi.
Ya bi Allah gani, saboda yaya shi har ya gani kuma ya ce Allah bai san wannan ba, ya yi ridda. To wannan kullu kullu kulliya kenan, wato Allah masani ne akan komi da komi, ba abin da za a ce Allah bai san da shi ba. To wannan ita ce wannan kullu wanda ta yi umumi ta game komi da komi. Wa minhu, akwai daga ikon Allah, idhabi ma zikira, tafiyar da abin da aka ambata. Ga waɗannan mutane ido na kiftawa, amma Allah ya riƙe idanuwa na baɗini. Ga kunne magana na shiga, amma Allah ya riƙe jinsu na baɗini. Ga halshe na kaɗawa, amma Allah ya riƙe harshensu na baɗini. Wannan ikon Allah ne. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nas, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Idan aka ce ya ayyuhan nasu, to kowa da kowa ya shiga, amma kuma aya ce ta Makka. Duk inda ka ji Qur'ani ya ce ya ayyuhan nasu, to aya ce ta Makka. To ita ko ya ka ce ana nufin mutanen Makka, ai saboda Makka tana Ummul qura ce, ita ce uwar alƙaryu duka. Duk inda alƙarya take ta duniya, to Makka ita ce uwarta. To ya ka ce ya ayyuhan nasu, sai malaman tafsiru su ce ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Ashe ana nufin ya dukkan mutanen duniya gaba ɗaya, kowa da kowa. Ibudu rabbakum, Allah ya ce ku kaɗaita ibingijinku, ku kaɗaita ibingijinku, ai wahidu rabbakum, ku kaɗaita ibingijinku. To shi rabbakum wane ne rabbukum? Ai allazi khalaqakum, wannan da ya halice ku, ku kaɗaita shi, shi kaɗai da bauta. Ai ansha'akum, wanda ya fare ku, ya halice ku, walam takunu shay'an, ba ku zama komi ba. Wato sannan wallazina min qablikum, ma'anashi wa khalaqal ladzina min qablikum, ku bauta wa Allah, ku kadaita Allah wannan da ya halici waɗanda suke gabaninku. Wato Allah subhanahu wataala wanda ya halice ku, ya halici dukkan halitta wanda suke gabaninku, to ku kadaita shi, ku bauta mai, ku kadaita Allah, kar ku haɗa Allah da wani. La'allakum, haƙiƙa cewa ku in kun kadaita Allah, kuka bauta wa Allah yadda Allah ce a bauta mai, kun kadaita shi, la'allakum haƙiƙa, la'allakum haƙiƙa tattaquna iqabahu, za ku kare kanku ga barin azaba ta Allah. Tattaquna iqabahu, za ku kare kanku ga barin azaba ta Allah, amma bi ibadatihi, da bautar Allah. Ashe wala Allah ya ce la'allakum, wala Allah in kan gina Allah fil asli, a asalin la Allah litaraji, saboda ƙauna ne. Wato la'alla zaidun qadimun, yana yiwa zaidu ya zo. La'alla amrun qadimun, yana yiwa amru ya zo. To in ka ji la'alla wajen maganar Allah, kamar ya ce la'allakum, la'alla wurin maganar Allah ta'ala ayyul tahqiq ne, haƙiƙa haƙiƙa in dai kun kaɗaita Allah, kuka je kuka yi sallah, kuka yi zakka, kuka yi azumin Ramadan, kuka hajjinci ɗakin Allah, kuka je kuka yi ibadu yadda Allah ya wajibta muku, to haƙiƙa Allah subhanahu wataala zai kare ku ga barin wuta. Allazi
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Kamar kana tambaya Shi Allah subhanahu wata'ala wanda ya kira dukkan halitta na duniya su bauta mai su kaɗaita shi. Ana faɗin sifofinsa, allazi khalaqakum wa khalaqal ladzina min qablikum. To ga ƙarin sifa, allazi, Allah shine wanda na'ati ne, sifa ne. Allah shine wanda ja'ala, ma'anar shi khalaqa, ja'ala lakumul arda, ay khalaqa lakumul arda. Allah shine ya halitta muku ƙasa, ai ja'ala lakumul arda. Allah subhanahu wata'ala shine ya halitta muku ƙasa, ya halicci ƙasa don ku, firashan, wato ta zamo shimfiɗa, alhali ta zamo shimfiɗa. Kaga ya kace lakum, lakum, ya kace Allah subhanahu wata'ala ya halicci sama don albarkar Annabi Muhammadu. Aka ce Allah ya halicci ƙasa don albarkar Annabi Muhammadu. Wani sai a shige mai duhu, sai ya ce ba haka ba ne, ƙaƙa Allah zai halitta sama da ƙasa don Muhammadu shi kadai? To gashi Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa lakum, don ku, babu Annabi Muhammadu ciki. To wane ne kuma jagora? Dole ne ƙur'ani yana neman sai an zo wajen malamai. In mutum ya ce zai fassara da ra'ayi ne, sai ya fada ma azaba. Dole sai an zo wajen malamai. Allah ya ce ya halici ƙasa lakum, don ku, to babu Annabi Muhammad ciki? To tun da shi na ciki, wane ne jagoran? To sai a ce an halitta don ku ba da shi ba? Ai shi ne jagora, ku ko sai ku biyo shi. To Allah ya halici ƙasa don ku, amma annabi shi an jagora. Firashan, alhali ga ta nan shimfiɗe, ai bisaɗan, ita ƙasa ga ta shimfiɗe, yuftarashu, ana shimfiɗa bisa gare ta, ka yi kwance, wani lokaci sai ka aza tabarma, wani lokaci ma sai ka gaba ka kwanta bisa gare ta kadai, ba sai ka aza tabarma ba, kana shan sanyi. Ya yi haka kuma alhali ƙasa ba ruwa akwai ƙasa ba, amma ka kasa ka loce kai ƙasa. Aikin Allah ne. La gayatun fi salama, ba ta kai matuƙa wajen tsauri ba, bale ta cuta maka. Kana taka ta da ƙafafuwa, bale ta cuta ma ƙafafuwanka. In ka kwanta, bale ta cuta maka, ba ta yi tsauri ƙwarai ba. Ko ko abun layunati, ko ko wajen taushi, ba ta yi taushi ƙwarai ba, balle ba bala yumkinu istiqraru alaiha, bale tabbata bisa gare ta ya kasa yiwuwa. Inda ta yi taushi ƙwarai, kana tashi bisa gare ta sai kai ƙasa, babu wurin tsaya sai ka kai ga ruwan ƙasa, balle motarka, balle gidanka. To wannan Allah ya yi muna wannan don mu gode mai, mu kaɗaita shi. Wasama'a, Allah ya halitti sama, bina'an, ta zamo ruhi, bina'an ai saffan, ita sama ta zamo ruhi. Inda Allah ya ga dama ya ƙare da kowa da kowa, saman nan da ya sako ta ta game da ƙasa, wa zai hita? An ƙare shi kenan. Amma ganin damar Allah yana ta bamu walwala, ko za mu gode ba mu kaɗaita shi. Ya gina sama, ya sanya sama ta zamo ruhi, kaga ya riƙe sama, kuma komi tsawon lokaci baka ce nan sama ta tsufa, nan ta kece tana faɗo, a'a, babu inda zaka gani wata kafa ko ku a ce nan ta tsufa. Wa anzala ma'a, sannan Allah ya saukar da ruwa minas sama'i, daga girgiji, minas sama'i, daga girgiji. Wannan kaga duka Allah subhanahu wataala yana wani waɗannan abubuwa don mu gode mai. Kaifa akhraja, sannan Allah ya fitar da bihi, da waɗannan ruwa, minas samarati, ay min anwa'is samarati, ya fitar da nau'i nau'i na ɗiyan itatuwa bihi, da wannan ruwa, ruwa guda kuma sai a yi ruwa, wato itatuwa su sha, shukan mu ta sha, tsiran mu ya sha, amma ruwa guda wata cawa in ka tauna sai ka ji ɗaci, alhali ruwan da ta sha ba su ɗaci.
Wata cawa in ka tauna sai ka ji sai ka ji yami, alhali ruwa ba su da yami. Wata cawa ko ɗiyan itatuwa da sun ka sha ruwan sai ka ji suna zaƙi, alhali ruwan ba su da zaƙi. Ruwa guda, amma waɗannan itatuwa da waɗannan cawowi sai ka ga wata cawa mai ɗaci, wata mai lami, wata mai zaƙi, kuma sai ka ga launin cawa wata ma baƙa, wata kore-kore, wata sha, amma ruwa guda. Duk wannan yana karantar da mu tauhidi, wanda ya saukar da ruwan nan mu gode mu kaɗaita shi. Kuma Allah ya ce rizqan lakum, duka wannan ruwa ma da Allah ya baku ku sha da ku da dabbobinku, duka rizqan lakum, shi ma irin wancan ne. Allah ya ba da wannan arziki lakum gare ku. Lakum ɗin nan babu annabi Muhammadu, ai shi ne jagora. Ashe duka wannan arziki da muke samu na ruwan sama da ɗiyan itatuwa da tsiroruka albarkar annabi Muhammadu ne, tunda ya ce lakum. Lakum ɗin nan har da annabi Muhammadu an naɗe mu ne ciki, shi ne jagora. Don haka ga hani, falataj alu, ka san kullum la in ta zo ta hani za ta yi jazama. Falataj alu, falataj alu, Allah ce kar ku sanya andadan dodanni lillahi ga Allah, ai shuraka'a fil ibadati, kar ku sanya wasu abokan tarayya na daban tare da Allah fil ibadati cikin bautar Allah. Wa antum ta'lamuna, alhali gashi kun san Allah shine mahalicci, annahu al-khaliqu, Allah shine mahalicin komi da komi. Aiko waɗannan abubuwa da kuke bauta ba, wala ya haliku da ba su halicci komi ba, su kuma kami sun ka halitta. Ai wala yakunu ilaha illa man yakhluq, ba wanda za a ce ma ilahu, a ce mai Allah, sai wanda ya halicci halitta, shine Allah subhanahu wataala. Wa in kuntum fi raibin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wataala yana magana da kafirai cewa wa in kuntum fi raibin, idan kun zama kuna cikin kwankwanto, ai shakkin, kuna cikin shakka, mimma nazzalna, daga abin da muka sassaukar da shi, mimma nazzalna da shadda, daga abin da muka sassaukar da shi shine Qur'ani. Ka san ba a saukar da shi lokaci ɗaya ba, sai da aka yi shekara 23 Qur'ani yana sauka, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. To in kuna shakka daga abin da muka sassaukar da shi shine Qur'ani, ala abdina, akan bawan mu shine Annabi Muhammadu. Ai mimma nazzalna min alqur'ani shine Qur'ani. Kuna shakka annahu min indillahi, kuna shakka cewa Qur'anin nan da Annabi ya ce daga wurin Allah, kuna shakka ba daga wurin Allah ba? To Allah ya ce nan da ya ce mimma nazzalna ala abdina, ai shi Annabi Muhammadu yana da sunaye da yawa, amma duk sunan da Annabi Muhammadu ya fi ji, ya fi jin daɗi, babu kama ake mai Abdu, Abdullahi, bawan Allah. To da haka nan sai Allah ya kire shi abdina. Kaga sai aka bashi ilafatu tashrifi ke ba. Allah sai ya jingina wannan bawa nawa, inji Allah, bawa na. Idan kuna shakka abin da muka saukar akan bawo mu, inji Allah, Annabi Muhammadu. Kaga al-idafatu, wannan rabawa abdina, ay litashrifi, ta ɗaukaka ce, ta nuna ɗaukaka ne ga wannan bawan Allah. Amma wa ƙuri'a, an karanta wata ƙira'a, wa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala ibadina, ala ibadina, wata ƙira'a ba. To in aka ce wa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala abdina, Annabi Muhammad.
Aka ce ala ibadina, akan annabi Muhammadu amma da al'umma ce gaba ɗaya. Ibadina, ai al'umma annabi Muhammad ai bayan Allah ne, amma jagora annabi Muhammadu. To idan kuna shakka abin da muka saukar ga annabi Muhammadu da al'umma ce Qur'ani, kuna shakka wai Qur'anin na ayya daga Allah ne? To Allah ya ce musu to fatu bi suratin, wato aka zo da ta'il marra. Aka ce suwari ai jam'i ne, suwari surori. Aka ce suratin guda ɗaya, ba kullum muna karanta suratin nasi ko suratul falaq, kaga ko suratul baqara, in kaga takurin nan dai to ta'ul marra ne, kama a ce baqaratin ko a ce marratin, takuri za ka gani aiko. To idan kuna shakka abin da muka saukar akan bawanmu Qur'ani, to Allah ya ce ba mu ɗora muku aiki da yawa ba, fatu bi suratin, ku zo da sura guda ɗaya, ko da gajerar sura kamar su inna haɗaina, kamar su wal asar, kamar su suratul ikhlas, kaga gajejjerun surori ne. To ku zo da sura guda ɗaya min mislihi, min bayaniya ce ai, min mislihi wadda take misalin sura ta Qur'ani, ai al-munzalu abin saukarwa. Wa min ɗin nan da ya ce min mislihi ai al-bayan, min ta bayaniya ce, ku zo da sura ɗaya min mislihi misalin sura Qur'ani, ai hiya mislihi, ita sura wadda ta yi misali da surar Qur'ani fil balagati wa husnul nazami wal ibari anil gaibi. Wato ku zo da sura ɗaya, ana musu gace ne, tunda ku larabawa ne, wayayyu ne, masu ilimi, to kuna cewa Qur'anin nan Allah bai saukar da shi ga Annabi Muhammadu, magana shi ce shi Muhammadu ba magana Allah ba. To kuma ku zo da sura ɗaya wadda take misalin surar Qur'ani fil balagati, a cikin ilimi na balaga, wa husnul nazmi, ku zo da sura ɗaya mai kyakkyawan tsari, sannan wal ikhbari anil gaibi, ku zo da sura ɗaya mai ba da labarin gaibi, mai magana aljanna ai gaibi ce, mai magana wuta ai gaibi ce, mai magana mala'iku ai gaibi ne. To wasuratu, abin da ake ce ma sura ai qili'atu, wani yanki ne cikin littafi, laha awwal wa akhir, tana da farko tana da ƙarshe. Ai da kaji an ce sura ta kaza, to tana da farko tana da ƙarshe. Da kaji an ce suratul baqara, to ai tana da farko tana da ƙarshe. In kaji an ce suratu ali Imrana, tana da farko tana da ƙarshe. To abin da ake ce ma sura, abin da yana da farko da ƙarshe. Sannan kai aqalluha, mafi ƙarancin ma sura cikin surori, salasu ayatin, kamar sura mai aya 3, inna a'tayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwa al-abtar. Kai koda irin waga sura ku kawo ta. To sannan kuma idan kuka yi ƙoƙari, kuka yi ƙoƙari, kuka sa fasaha, ku tunda ku larabawa ne masu fasaha, ana musu kace. Kun kasa ku zo da sura ɗaya, to wada ushu da aku, ku kirai allolanku, shuhada aku ai alihatukum, ku kirai allolanku allati ta'buduna, wadda kuke bauta mata, min dunillahi, wanda ba Allah ba, ai gairi, wai lutu'ina ko dan ta taimaka muku akan ku zo da sura ɗaya. In shar'iyya, in shar'iyya ce fa, in kuntum sadiqin, in gaskiya kuke yi cewa wannan magana Qur'anin nan maganar Muhammadu ce, to ku zo da sura ɗaya mai kama da sura ta Qur'ani. In kun kasa, ku kire allolanku da kuke bauta ma gumaka su tayye ku dan ku ka sura ɗaya. In shar'iyya, in har gaskiya kuke yi. To in ko ya gagara, to magana ku ta zama magana banza kenan, tun daga in shar'iyya. Ai fi anna Muhammadan, cikin magana kurin ke cewa Muhammadu nan, annabi Muhammadu, ai qalahu min indi nafsihi, Shi ya faɗi wannan magana ta Qur'ani ta jihar kai ne, ba magana Allah ba. To Allah yana musu gace, faf'alu zalika, ku aikata misalin abin da aka ba ku aiki, sura ɗaya. Fa innakum arabiyuna, domin ku larabawa ne ai, fusuha'a, masu fasaha, misalahu, misalin Muhammadu. Kaga kace ake musu. Walamma ajizu, lokacin da suka gajiye an zalika akan su kawo sura ɗaya, to qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce musu fa in lam taf'alu
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya ce to idan abin ya gagara ku kawo koda sura ɗaya ba ku aikata ba, to wa in lam taf'alu, wato in ba ku aikata ba, taf'aluna ne sun da lam ta shiga jazim, sai a share mu'arab. Wa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ma zukira, abin da aka ambata ba, ku kawo sura ɗaya, li ajzikum, saboda gajiyewa ku, to walan taf'alu, har abada, har abada ba za ku kawo sura ɗaya ba irin ta Qur'ani. A lura, wato walan wa in lam taf'alu, idan ba ku lam da ni arab jazim, idan har ba ku aikata abin da aka ambata muku, ku kawo sura ɗaya, li ajzikum, saboda gajiyewa ku, to walan lam, wato wannan nasibu ne, walan, wato tun da lan ya shiga, walan taf'alu ne ba, sai aka yi tahzifi nu'ar, walan taf'alu, har abada ba za ku aikata haka ba, abadan, har abada. Me yasa? Li zuhuri ijazi itura, saboda bayyanar gajiyarwa ta Qur'ani da bayyanar mu'jiza ta Qur'ani, iturabin ayi garrama da Qur'ani. Duk wanda zai yi garrama ya ja da Qur'ani, to shine fadadde. Babu wanda zai yi kokowa da maganar Allah ya kai sai an kasa yi. Fattaqun nara, Allah subhanahu wataala ce ku ji tsoron wuta. Fattaqun nara, ku ji tsoron wuta. To tsoron wuta, da mi ake tsoron wuta? Bil imani billahi, ku yi imani da Allah. In kun kai imani da Allah kuma, wa annahu, shi Qur'ani, laysa min kalamil bashar, ba magana wani mutum bace, magana ce ta Allah. To ita wannan wuta da aka ce ku ji tsoro ba, allati waquduha an-nasu, wadda annasu kafirai, annasu ayyul kuffar, kafirai, waquduha, wa quduha su ne makamashinta, su ne ake ɗibawa a kada cikin wuta sai ta ƙara hasuwa. Ana ɗiba gayyar kafirai ana zubawa cikin wuta tana ƙara hasuwa. Wani hijaratu, sannan da duwar wasu wanda aka bauta wasu ne gumaka, aika a sanamihim, kamar gumakansu wanda suka bauta ma gumaka, sai a ɗauki kafiran da gumakan sai a kaɗa cikin wuta sai ta ƙara hasuwa. Min ha da gare ta ita wannan wuta, ya'ani nufi na annaha, ita wannan wuta, mufradatul harara, mai yawan zafi ce, mufradatul hararatu, mai yawan zafi ce, Allah ya kiyaye mu. Tattaqidu, tattaqidu, tana hasuwa bima zukira, ga abin da aka ambata, tana hasuwa ne da mutane kafirai, tana hasuwa ne da gumaka, su ake kadawa cikin tana hasuwa, su ne bima zukira. Ai la kanarin duniya, ita wannan wuta ba kamar wutar duniya ce ba, domin wutar duniya tattaqidu bil hadabi, tana hasuwa ne da itatuwa, wa nahwihi, da abin da ya kama da itatuwa, kamar kara, kamar cawa, kamar su fetur haka. Amma ita wuta ta lafira ba kamar ta duniya ba. Ai kama warada, kamar yadda ya gangaro a hadisin annabi, annan narar duniya, sani wuta ta duniya, ai qid'atun min jahannam, ita wutar nan ta duniya da muke amfani da ita yanki ce Daga wutar jahannama da aka yanko ta, to gumisat fil bahar, sai aka nota ta, aka dulmuyar da ita a cikin teku sab'a marratin, so bakwai. Ita wannan wuta da muke amfani da ta duniya yanki ne daga wutar jahannama. To wannan yanki sai da aka dulmaya shi, aka nota shi a cikin bahar, wato so bakwai. Sun ba ba'adu, sannan bayan nan a kazaha Allah subhanahu wataala ya riƙe wannan wuta, uqida ala jahannam, wato an fura ta ita aka an uqida ala jahannam, an fura wutar jahannama salasatu alafi sanatin, shekara 3000. Wutar jahannama wanda za a kaɗawar kafirai wanda suka bauta ma abin da ba Allah ba, za a kaɗawar munafikai wanda su yi munafurci, wato sai da aka fura ta, aka fura ta shekara 3000, ai alfun hatta bayaddat, aka fura ta, aka fura ta shekara 1000, sai da ta zama farar wuta kalkalkal. Sannan wa alfun, aka fura ta shekara wasu dubu, hatta hamarrat, sai da ta yi jawur. Wa alfun, aka sake fura ta shekara 1000, hatta suwadda, sai da ta zama ƙirƙire. Kai fahiyar ana sauda al-muslima, yanzu nan da ake magana tana nan bakatta mai tsananin duhu, bakin kirin. Allah ya kiyaye. Wannan wuta ma uiddat ay huyyat, an tada ta, an shirya ta gawa lil kafirin, ga kafirai, yu'adzabuna biha, ana musu azaba da wannan wuta. Allah ya kiyaye mu. Jumlatul musanifa, wannan uiddat lil kafirina jumla ce musta'anifa, wai mubtada ne. Uiddat ya zan mubtada, to labari lil kafirina, an shirya ta, an tada gawa ga kafirai, ya zama labari. Ko a'a, uiddat lil kafirina aw halun lazimatun, ko hali ne malzimci, uiddat alhali an shirya ta, an tada ta ga kafirai. Wa bashirul ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Alhamdulillah, wannan aya ba za ta shiga ba, wato tana da ɗan dogon bayani, wato kuma abin da suka rige minti 5 ba za ta shiga ba. Abinda muka karanta daidai, wato Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yabe muna. Kuma kullum muna faɗa, wannan wata ne fa mai yawan albarka, wata ne mai yawan alfarma. To saboda haka, wato muwasatu, taimakawa ko da wani lokaci, taimakawa babban abu ce, to musamman cikin wannan wata mai yawan albarka, watan Ramadan kenan. Wato taimakawa ko da wani lokaci, ka samu wani bawan Allah fakiri miskini ka taimaka mai, akwai lada, akwai falala, to ba kamar watan Ramadan ba. Sannan tashi kai nafila yana da falala, yana da falala, yana da lada da yawa, amma ba kamar yin nafila cikin watan Ramadan ba. To saboda haka wannan wata Allah yana son mu ne, Allah yana tausayin mu ne, mu al'umma Annabi Muhammadu, sai Allah ya ba mu wannan wata na Ramadan kyauta. To mu yi ƙoƙari mu himmatu, kar mu yi wasa. Mutum kowanne ya tsaya ya sa ƙoƙarin shi fa, ya sa ƙoƙarin shi. A lura da manyan bayan Allah nan da muke magana fa, wanda muke kan mazhaba ta Imamu Malik, ƙoƙarin shi wajen yawan salati fa, ya ce bai taɓa kwanta har ya tashi daga manzon Allah ba. Me ya ka haka a yawan salati?
Sannan Imamu Shafi'i ba, shugaban mazhaba ta Shafi'awa, Imamu Shafi'i, wato kwanakan shi na shekara kowane ini sai ya yi khatama Qur'ani, kowane ini, bai da irin da bai yi khatama Qur'ani ba. Amma idan watan Ramadan ya zaka, kafin Ramadan ya wuce sai ya yi sauka 60. A cikin wini ya yi katama ɗaya, da darshi katama ɗaya. To farkon Ramadan sai Ramadan ya shuɗe. To balle mu su dussa masu yawan bacci, ni mun ka tanada. To saboda haka wannan Ramadan iya zaka a sa himma, ai da gaske, kar a hada da wasa. Ba a sai yawan bacci ga mai azumi, saboda yawan bacci yana tafiyar da ladan azumi. Saboda haka a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, aikin mai azumi yawan istighfari, yawan salati, yawan hailala, yawan tasbihi, yawan karatun Qur'ani, yawan nafila. Baka da wasu ayyuka fiye da waɗannan. To waɗannan ayyuka ko ba Ramadan ana neman ka yawaita, balle fa Ramadan. To Allah ya ƙara mana ƙwazo, Allah ya ƙara mana ƙwazo. Ana ɗan kwatantawa amma a ƙara himma. Abinda makaranta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure ƙarancin bayyanta Allah ka yabe muna, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Abinda ke tada hankalin musulmi da musulunci Allah ka yi magani shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke cikin lafiya Allah ƙara mana ƙoshin lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Abinda ke tada hankalin musulmi da musulunci Allah ka yi magani shi, Allah ka ba mu damar mu masu albarka. Duk musibar take gitta cikin sha'anin damanu Allah kai maganinta, Allah kai maganinta, Allah kai maganinta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wanda suke taimaka wa musulunci da dukiyarsu Allah ka samu dukiyarsu albarka, wanda suke taimaka musulunci da iliminsu Allah ka samu iliminsu albarka, wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwa ta su Allah ka biya su musu bukatunsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala malamanmu da malaman malaman Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu Allah ka yi musu gafara, Allah ka ji kansu da gafara. Dukkan yan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin Annabi Adam zuwa yau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yabe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.